Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa waɗanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar jikunan mu. Muna fatan Allah ya warkar da marasa lafiyar mu. Tambaya ce akan matsala ta ciwon koda. Ciwon koda, kamar yadda muka sani, ciwo ne wanda yake kama koda. Wani lokacin zai kama ɗaya, idan ba a ɗauki wani mataki na gaggawa ba sai ya kama ɗayar. Kamar yadda kuka sani, ana canza ta, ana cire ta, sannan wasu dialysis ake musu, wasu wankin koda ake musu. To tun kafin wannan lokaci ya kai ga za a fare maka wankin koda, har a kai ga cewa yau za a canza koda, wai ya billahi, ba ma fata. To duk inda har ka ji an ce ciwon koda yake damun ka, an je an auna, an tabbatar da wannan matsala ta ciwon koda, ga wani ganye da za a faɗa muku fi sabilillahi wanda za ku raka dafa shi kuna sha kamar shayi. In Allah ya yarda, in dai ciwon koda ne mutum ya ci gaba da shan wannan ganyen, in Allah ya yarda zai samu lafiya. Wai koda za ta wanku tas, kuma ba magana a je ana wankin koda, dialysis da sauransu. Kowa ya san yalan bello. Yalan bello, wasu da yawa dai ban san wasu yadda suke kira shi ba, amma mu dai kamar Katsina, Kano, irin su Kaduna ɗin nan, yalo ake ce mishi. Za a gan shi ƙato fari, ba mai zane-zanen nan ba. Akwai yalo mai zane-zane, za ku gan shi. Akwai gauta shi ba shi ba. To yalo manyan wannan yalo shi za a samu, ganyen yalan ake so a yi amfani da shi. Misali, za a samu ganyen yalan kamar kwara biyar zuwa bakwai. Yalo ganyen shi biyar zuwa bakwai. To su ne za a samu ruwan ɗumi. Bacin an samu ruwan ɗumi, sai a wanke waɗannan ganyayyaki sosai su tsaftace. Bacin an tsaftace su, sai a yayyanka su kamar yadda ake yayyanka alayyahu. Sai a zuba shi a cikin abin da za a dafa, ko tukunya ko abin dafa dai magani. Idan aka zuba, sai a zuba ruwa kofi 1.5, kofi 1.5, normal kofi da muka sani, moɗa wadda ake amfani da shi, wadda ake shan shayi da shi. Kofi normal za a sa 1.5. Idan aka sa kofi 1.5, sai a dafa. Za a ɗora shi akan wuta, aƙalla kar ya wuce minti 20, minti 15 zuwa minti 17, kar da ya wuce minti 20 ya dahu kenan. Idan ya dahu, za ka ji wani sinadari da wani ƙanshi yana tashi shi kaɗai. Wannan ganyen da ka sa, ba a haɗa shi da komai, ba a sa komai. So idan ka dafa shi, sai a tace waɗannan ganyen da aka dafa ɗin, sai a zubar da shi. A wannan lokaci shi wannan ganyen ya gama aiki, ya riga ya gama aiki. Don wasu sai su ce to za a ƙara dafa shi ne ko ba? A'a, ya tashi daga aiki, kuma wannan ba ta shi ake ba. Sai a tace shi, a zubar da ganyen, sai a bar shi. Wannan ruwan, idan kana da flask ko kina da flask, za ki raba wannan ruwa kashi uku. Za ki sha ko za ka sha kashi ɗaya da safe kafin a karya, kashi ɗaya da safe kafin a karya, kashi ɗaya za a sha shi da rana bayan an ci abinci, kashi ɗaya za a sha shi da rana bayan an ci abinci, sai kashi ɗaya na ƙarshe shine za a sha bayan cin abincin dare, za a sha shi bayan an ci abinci. To wannan shine a taƙaice maganin ciwon ƙoda wanda za mu iya kiran shi sahihi, ingantacce. In Allah ya yarda, duk mutumin da kaji an ce yana ciwon ƙoda, faɗa masa wannan laƙanin ya je ya yi, kai ma za ka samu ladan cikin yarda Allah. Muna fata Allah ya warkar da marasa lafiyar mu. Allah Ubangiji mu kuma ya ƙara mana lafiya. Mu kuma lafiyar da ka ba mu, Allah ka ba mu ikon yin amfani da ita ta yadda za mu dace. Ma'assalam.